A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu fara bayar da karatun ramli a hankali a hankali da izinin Allah ta'ala. Allah ya taimake mu mu iya. Insha Allahu ta'ala za mu fara daga bayani akan ita ilimin ramlin. Wato ita bayani cikin halaccin ilimin ramli. Shi dai ilimin ƙasa ilimi ne mashahuri wanda manyan bayin Allah suka kula da wannan ilimi. Bayan sun kula kuma suka yi tallafi a kansa, wanda nuni zuwa a gare shi ya zo cikin Alƙur'ani da hadisan ma'aiki, domin ya zo cikin Ƙur'ani inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa: Yauwa, sannan idan an duba babin malaman tafsir na Alƙur'ani mai girma sun fassara cewa abun da ake nufi da bilƙalami, ai Allah ya sanar da shi ta hanyar bugun ƙasa, kuma sannan wanda aka fara sanar da shi ilimin ramli shi ne Annabi Idrisu alayhi salam. Aka masa wahayinsa ta hanyar mala'ika Jibrilu. Saboda haka ya zamo ilimi ne sauƙaƙe daga Ubangiji Mahalicci. Bayan haka kuma manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya yi nuni da zuwa ga halaccinsa a hadisin Mu'awiya ɗan, na'am, a hadisin Mu'awiya ɗan Hakamu inda yake cewa da ma'aikin Allah. Na'am, sannan kuma Allah bai korewa halitta sanin gaibiyarsa ba, domin saboda ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Yawwa, to insha Allahu ta'ala ‘yan uwa, wa'innan ayoyi da muka kawo muka rubuto muku su ba tare da mun karanta ba domin ku gansu, to ya ishe dai mai hankali hujja, ko da ma guda ɗaya muka faɗa, to ya ishe shi hujja. Sannan wawa ko jahili, to ko guda 1000 ma muka faɗa, to ba zai ishe shi hujja ba. Allah ya shiryar da mu zuwa ga daidai, amin. To sannan har ilau dai, yawwa, to ‘yan uwa, kamar yadda muka muku bayani insha Allahu ta'ala haka ne ‘yan hujjojin da muka samu aka fiffitar, amma akwai hujjoji da yawa. To ga yanda kuma za ka yi addu'a inda za ka yi bincike. Da farko za ka tsaftace jikinka ta kowane irin fiska, sannan sai ka yi alwala, sai ka fuskanci alƙibla. Ƙasan da za ka yi bincike yana gabanka, ko rairayin da za ka yi bincike yana gabanka, sai ka ƙudure niyya a kan abun da za ka yi bincike a kansa. Sai ka yi astaghfirullahu 10, salatin annabi 10, sai ka karanta suratul Ikhlas ƙafa 3, Daga farko zuwa ƙarshe, sai Fatiha da Falaki da Nasi da La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ƙafa ɗaɗɗaya. Sannan kuma sai ka karanta iza zulzilatil ardi zuwa bi anna rabbaka. Yawwa, za ka karanta iza zulzilatil ardi zilzalaha zuwa kan bi anna rabbaka auhelaha ƙafa uku, sai kuma wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna ƙafa uku, sai ya alimu allimni, ya mubinu bayyilni, ya hadi ahadini ila rashada wa najjini minal kaɗa'i, wa najjini minal kaɗa'i ƙafa bakwai. Sannan sai ka fara buga ƙasarka insha Allahu ta'ala. To a nan kuma za mu zo ƙarshe, sai kuma za mu kawo yanda ake buga ƙasa da izinin Allah ta'ala.